Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 146. Kamar yadda Rufaida ta saba, ta fito tuntuni har ta gama komai. Sai dai yau ko irin kwalliyar nan ba ta samu ta yi ba, gaba ɗaya jikin ya hana ta sakat. Little Imad ɗinsu sai bugawa yake a cikinta, wani bin har tana kallon yadda cikinta yake motsawa. Da sallamarsa ya shigo cikin ɗakin ya same ta a murgine, jikinta sanye da wani three-quarter floral gown mara nauyi kuma sakakke wanda bai je mata har ƙasa ba. Iyakar tsayinsa ba zai wuce dunduniyar ƙafarta ba. Yana da spaghetti hand gaba ɗaya. Wani iri ta mai duk da ba ta yi kwalliya ba, amma ta yi kyau. Shagwaɓe mai fuska ta yi ta ce, "Yaya, ni dai yau gaba ɗaya ba na jin daɗin gidan nan. Ko in bi ka taya ka ne aikin? Na yi maka alƙawari ba zan yi maka surutu ba." Wani dariya ya da mamakin jin ta ce hakan, ya ce, "No, a hakan yadda yake wata ƙatuwar mai ciki? Kai, ban yarda ba, ba fa kwanan nan za ki shiga fa watan haihuwarki." Bakinta ta turo gaba tana mutsuka fuskarta a matuƙar shagwaɓe. "Kawai dai ka ce ba za ka fita da ni ba." Kwaɓe bakin shi ya yi ya ce, "To shi kenan, mu je." Miƙewa ta yi tana canja kaya, ya riƙo hannunta ya ce mata ta bari inda za su je shi kaɗai ne babu kowa. Duster coat kawai ya saka mata da boot ɗin shi, sannan ya mata shigan 'yan matan Paris, ya saƙala ma suman kanta wool cap fari ƙal mai mugun kyau, ya kama hannunta suka fita. Wani sport car ɗinsa ya ɗauka mai kyau fara mai seat ɗin mutum biyu, daga shi sai ita. Tafiya suka dinga yi ta rasa ina zai kai ta. Bayan kamar awa ɗaya suka ɓulla a wani babban filin jirgi. Wani haɗaɗɗen white aeroplane ne ta gani a can gabansa a fake, a jikin shi ta ga an rubuta Captain Mufrad Zaid Matazu da golden plate. Kamar sarauniya haka ya fito ya buɗe mata ƙofar, ta fito hannunta ya kama suka isa gaban jirgin, sannan ya sake ta yana cewa, "Barka da zuwa." Ya ƙarasa tare da sara mata da murmushin shi. Wani dariya ya subuce mata, ta ma manta da ciki a jikinta, ta yi kan jirgin da gudu tana shafa wajen sunan. Ta ce, "Wannan jirgin ka ne? Gaskiya yana da kyau." Ya matso kusa yana dariyar ta ya ce, "Eh, kina son jirgi ne?" Ta gyaɗa kanta ya ce, "Amma kuma ba za ki iya tuƙawa ba ai." Kanta ta girgiza ta ce mishi, "Ai kuwa za mu mutu." Cikin kashe mata ido ya ce, "To shi kenan, za ki iya gwadawa." Kallon da ta masa irin mu je mana na baka tsoro a yanayinta ya sa shi tuntsirewa da dariya. Kunnenta ya kama ma tukunna. "Wato yarinyar nan ba ki jin magana ko? Ke ba kya tsoro? To zan ga jarumtarki ranar haihuwa." Bakinta ta turo gaba ta ce, ta yi irin tsokanan nan tashi sai ta kubce mishi cikin dariyarta mai mugun shiga rai da ɗaukar hankali ta yi wajen jirgin. Lokacin zuciyarsa kamar za ta fashe don farin ciki, wani irin yanayi yake ji na kwanciyar rai da natsuwar ruhi wanda bai saba da shi ba shi yake dabaibaye shi. Rufaida ta zame mai wata ta musamman, haka yake ji a ransa in yana tare da ita. Binta da gudun shi ma ya cafko ta ya mata juyi suna ƙyaƙyata dariyarsu a tare. Sannan ya ɗauke ta cak kamar wata amarya suka shiga cikin jirgin.
Daga shi sai ita ne, Allah ne kaɗai ya san abin irin hotunan da suka yi a wajen da shaƙatawa. Haka ya sa ta zauna a ɗaya seat ɗin, direban shi yana control wajen asalin tuƙin. Ya saka mata headphone ɗin nan tana jin komai da ake cewa daga aero station. Ya yi farin ciki kamar me. Haka tana kallo ya tuƙa su suke zagaye birnin gaba ɗaya tare. Tana kallon abin da za ta iya gani har ta gansu a cikin gajimare. Bayan sun zaga sun dawo da jirgin ya landing ya nutsu ya maƙalƙale ta a ciki. Da soyayyarsa mai shiga jiki duk an cire rabin duk gaba ɗaya ya buɗe musu domin su sha iska. Tun 9 na dare da ya shigo ya samu ta fito. Bayan sun dawo tun 9 na dare ya samu ta fito daga wanka ba tare da ta damu, haka ya ɗora ta kan cinyar shi suna ta hirarsu gwanin ban sha'awa. A fannin Aina'u kuwa duk kunya ne yana ta saukowa, ba wai zallar kishi ba, ita da ta saba ɗaukar kanta wata mai girman kai mai aji, a ce wai an kama ta da satar abincin kishiya, wayyo Allah, in ta tuna abin har yau ji take kamar ƙasa ya buɗe kawai ta shiga ciki. Hotel ta je ta kama mai shegen tsada cikin rasa wanda zai ma saurare ta. Can kawai ta yanke hukuncin ta kirawo Sista Zara. Zara tana ɗauka suka fara magana saboda Zara ta yi mamakin kiran. Ta ce, "Aina'u kenan. Da na ji shiru ai na ɗauka kin raba 'yan uwantaka na jini da ke tsakanin na da ke ne." Daddagewa Aina'u ta yi cikin tsare ta. "To dama kin cuce ni kam, kin haɗa ni da ƙaddarar zama da kishiya. Sai in shiru ba zan faɗa ba. Ke Zara, ni ba wannan ya saka na kira ki ba. Ina buƙatar taimakon ki. Ina buƙatar wanda zan tattauna da shi. Wani abu na mugun damuna." Cikin zaƙuwa Zara ta ce, "Menene? Kishiyarki ta haifi ɗa namiji ko?" Ihu ta ma Zaran a kunne ba tare da ta san ta yi ba ta ce, "Dalla ki min shiru ki saurare ni." Take Zara ta ja bakinta ta ce, "Ok, ina jin ki." Ajiyar zuciya ta sauke, da can tana kwance ne sai ta miƙe ta zauna ta nutsu. Tiryan tiryan ta ba wa Zara labarin abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe. Kafin nan hawayen ya gama wanke fuskarta. "Zara, ni babu abin da ya fi damuna kamar dukana da Mufi yake. Gaba ɗaya ya raina ni ya mai da ni kamar wata jakarsa. Abu kaɗan na masa sai ya min shegen duka. Kar ki so ki ga yadda fuskata da duka da zanen tafin hannunsa, wallahi ba ki ga abin ba. Su kuma waɗancan magulmata ne sai su sani a gaba. Kar ki ga da munafukar yarinyar ta ɓata ranta, wallahi ruɗewa ya ci min mutunci a gabanta. Ya ci min mutunci ya ƙasƙantar da ni, ya ce mini ina satar abinci. Zara, ya zan yi? Ta ya zan iya yi? Wallahi kunya ya saka na gudu a gidan, ba zan iya haɗa ido da su su min kallon ɓarauniya ba. Na ajiye mai wasiƙa sabida na ƙuntata masa, amma abin da ya ɗaure min kai har yanzu na ga bai wai wani komai a kai ba. Ina son na koma gidana ne kafin mamansa ta san bana nan. Kin san wancan karon ta mun faɗa, bana so kuma a ganni a haka. Ni da gidana na zama ina kame-kame kamar wata ɓarauniya. Mufi ne munafikin, shi ya daɗa ƙara siga ma abin da ya ga ina ci. Ya saka yarinya tana min kallon ɓarauniyar abinci." Cikin datsar numfashinta Zara ta ce, "Ya isa haka sista, ɓarauniyar abinci, na gaji da jin wannan kalma. Ke iya shi kawai ya dame iya shi ya dame ki ko? Wai me yasa ƙwaƙwalwarki baya caji ne gaba ɗaya? Kina so ki kashe kanki a wajen mijinki. Ta yaya ne za ki zage shi ki dinga mai tsawa a gaban matarsa? A kan me? Kuma kin san yarinyar ma kamar matsayin ƙanwarsa ce. Kin san fa yadda maza suka tsani irin wannan cin mutunci.
Kina kiransa da duka wannan mugayen sunayen babu ko ɗar, ke wace ce da ba zai gurje miki baki ba? Aina'u, wallahi baki da lissafi kwata-kwata, ƙwaƙwalwarki ta kifaye ce, mijinki soja ne. Kuma kin san kalar zuciyarsu, amma kin rasa salon da za ki na tunkararsa da shi sai raini. To ki ci gaba, wallahi wata rana sai ya kashe ki. To ke in ban da wawanci don kin ɗebi abincin ta kin ci sai me? Ba gidan mijinku ba ne ko abincin na ubanta ne? Ai kilewa ai za ki yi ki ce musu kin ci ɗin sai me? Amma kya wani damu kanki kina wani kame-kame. Kai Aina'u dai wallahi wannan girman kan naki bai haifar miki da komai ba sai cin mutunci da kike jawo kanki. To ai kin gani yanzu ina ajin a nan duk wauta ya kwaɓar miki da shi. Kuma wallahi in baki ma kanki karatun ta nutsu kin daina zagin mijinki kina hawa kansa da rashin tarbiyya ba. Wallahi wata rana sauran gawarki za a kai ma mama don dukanki zai ci gaba da yi kamar jaka. Wa ya kai ki rubuta masa wannan wasiƙa ma? Wayyo Allah! Kika san yadda zai fassara maganarki? Ke wace ce da za ki ce masa ya ci amanar amininsa da yarinyar? Me yasa za ki sa Imad a ciki? Kin san fa ya rasu. Wallahi zugan ƙawaye kike bi Aina'u. To a nan kam kai ki za su yi su baro ki. Ki koma fa ki lallaɓa shi guda daidai tun kan ki ga wata rana ya rubuta miki takardar saki. Domin kin gama tsallake iyakokinki. Ni ban san me yake tunƙaho da shi ba. Jikin Aina'u take sanyi sai dai har yau ba ta daina tafarfasa ta ciki ba. Tsimewa ta cikin dogon nazari duk fargaba ya kama ranta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ma Zara ta ji shawarar ta gode, sai an jima za su ƙara magana. Tunda ta kashe wayar ba ta ƙara neman Zara ba. Kwanciya ta a cikin ɗakin hotel ɗin gaba ɗaya ga tsoro ga kuma nadama. Ga shi komai na da mata ne a kanta yadda ka san hoto. Tana kallon ruɗewar Mufi a kan wai don mace ta yi fushi da irin ƙazan. Da irin kuma ƙazamar soyayyar da ta ga yana ma yarinyar. Ga dai ƙaramar yarinya ta zo har ta fara wana shi kamar wata waina. Tunani ta dinga yi ta yaya za ta yi haka? Ta yaya za ta mallake shi? Can da ta tuna uban aiki da ta ga yarinyar tana ɗauka sai ta ji ina ba fa za ta iya ba. Yaushe ta gama farkawa a bacci ta yi wanka bare ta je ta wani ƙalƙale gida? Gaskiya dai ba za ta iya ba. Su Maryam ai sai su raina ta. But shawarar da Zara ta ba ta shi ɗin za ta yi amfani. Ya kamata ta ɗan rage sabida kar ma ya buge ta wata rana a gaban yarinyar ta shiga uku da wani kunyar. Wannan kunyar ta ranar nan ma jinta take kamar me, kamar yadda Zara ta faɗa ɗin. Washegari da sassafe tana farkawa tun kan ta fara tunanin komawa gida sai ga kiran Hasina. Labari ne business ɗinsu ya je inda ake so har ma ana neman sa a Lagos Investment Center da su yi conference meeting ɗinsu da stakeholders domin su ga ribarsu da suka yi. Tuni Aina'u ta ji ta manta da komai a mugun zauce cikin zumuɗi. Ta tattara ta bar hotel ɗin. Ta je ta shirya kanta daga nan suka wuce Lagos da su Maryam abinsu. A fannin Rufaida kuwa tun dawowarsu daga filin jirgi ya ƙara yin wanka ya sake wani set ɗin yunifom. Yanzu haka ya saba takan iya shirya shi tsaf ya yi kyau sannan ya fita. A ranar ma bata fito waje ba domin lokaci zuwa lokaci da ya dawo yana zuwa ya duba ta. Duk da ma tana mamaki da bata ji motsin Aina'u ba, amma komanta a nan ɗaki take yi a tsanake. Washegari ma hakan ya kasance ya fita aiki da wuri yau ma ita kaɗai ce a cikin gidan. Tuntuni juyi take tana tunani kala-kala a ranta. Da dare misalin 9 saura Hajiya Mama ta kira ta ya fi sau uku suna magana a kan ta ce masa su dawo family house da zama inda akwai mutane sabida matsowar ranar haihuwarta gudun kar bayanan ya yi tafiya ko ya je aiki naƙuda ya turnuƙe ta.
Amma ba ta iya cewa komai ba, gani take ba za ta iya zaman can haka kawai ba, musamman yadda kowa yake nuna baya yin ta a can. Ga shi in ta kira Suwana aka haɗa ta da ummanta, ya malam ya dinga zage-zage yana masifa kenan. Tun daga nan ta saka a ranta ta san ko ta haihu Umma kam ba za a bar ta ta zo ba, don har yau ya malam na kan bakansa na bai son gwamutsa da zuri'ar Zaidu in ba wai a kan Muftahu ba ne. Zai yi abu to baya son ya ji zancen komai, don har yau Mufrad yana nan yana cin kuɗin da ya saka akawun ɗin shi, ya sa accountant ɗin shi yana kai masa na harajin auren Imad da Rufaida ko a jikinsa bai tambaya ba, duk ya ɗauka bilis kawai yake ci.